Salamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. In wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka.
Wannan shine bishiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a ƙarƙashinta lokacin da shi da baffansa za su wuce zuwa ƙasar Sham, ma'ana Siriya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ƙarƙashinta. Yawa, kamar yadda dai yanzu insha Allah ga nan za mu nuna muku bidiyon, cikakken bidiyon yadda za ku ga bishiyan, yadda aka killace ta, da irin yanayin kai daga ganin bishiyan da ka san wani ni'imar Ubangiji ya taɓa sauka a kanta. Saboda annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, annabi ba wasa ba, duk abin da ya sami ya rabu da annabi sai kaga ya canza, sai kaga fasalin shi ya bambanta da sauran abubuwa, saboda shi haske ne kuma nurin lahi ne sallallahu alaihi wasallam, saboda shi na daban ne. Ga dai bishiyan ne yanzu insha Allah za mu nuna muku bidiyon ta ku ga yadda yake, ga nan insha Allah.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. موقع شجرة المباركة التي استظل بظلها رسول الله صلى الله عليه وسلم بين منطقة الصفاري والأزرق، صحراء قاحلة زي ما أنتم شايفين، ما فيها غير أحجار بس. الشجرة هذه سبحان الله خضراء، بعدين ما هي ناشفة، ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. ما شاء الله يا اخوان، ضخمة. اللهم صل على سيدنا محمد. هذه شجرة الرسول. هات يوسف، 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 تعال ركان، ركان، تعال امسك الكاميرا. تصدق في عصافير؟ تو سمعت صوت. اللهم صل على سيدنا محمد. شجرة فوق ال 1400 سنة. اخوان، براد تحتيها مو طبيعي، ما شاء الله. سبحان الله، سبحان الله. صلوا على النبي يا اخوان.
Masha Allah da bibiyan wannan tasha tamu da kuka yi mai albarka, wannan tasha tamu ta Gimbiya Arewa 24. Wannan tasha taku ta Gimbiya Arewa 24 za ta ci gaba da kawo muku wayannan sababbin labarai da ɗumi su insha Allah. Duk inda labarai yake za mu bibiye shi lungu da saƙo, ko ina Allah ya da za mu zo da wannan labaru domin nishaɗantar da ku da bibiyan abin da duniya take ciki, sannan kuma da abubuwan da suke faruwa na yau da kullum in Allah ya so ya yarda. Don haka ku ci gaba da bibiyan wannan tasha taku mai albarka Arewa 24. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alaman ƙararrawa. Da zarar mun ɗora muku sababbin labarai da ɗumi su, da zarar mun ɗora za su faɗo muku insha Allah.